Babban limamin masallacin Juma'a na Hotoro, Sheikh Muhammad Sani Amin, ya bayyana damuwarsa bisa yadda wuraren shaƙatawa ke rura wutar mutuwar auratayya a tsakanin al'umma. Sheikh Muhammad Sani Amin ya nuna takaicinsa ne lokacin da ke gudanar da gabatar da huɗubarsa ta sallar Juma'a.
An ƙulla jigon huɗubar ne a kan hukunce-hukuncen shari'a a kan zaman majalisu da jama'a ke yi. Da yake gabatar da huɗubar, Sheikh Muhammad Sani Amin ya ce bayanan da hukumar Hisba ta tara ya bayyana cewa majalisu na hura wutar mace-macen aure tsakanin ma'aurata a faɗin jihar Kano. Ya ce daga cikin abubuwan da ake yi a irin waɗannan majalisu ya haɗa da ziga masu mata ɗaiɗai ƙara yin aure, wanda hakan kan sanya su haifi yaran da ba za su iya ɗaukar ɗawainiyarsu ba. Limamin ya ci gaba da cewa irin waɗannan majalisu kan ziga mazaje kan irin abubuwan da matansu ke yi musu na kurakurai, wanda hakan kan yi sanadiyyar mutuwar aure.
Wani bincike da a masu tsaro irin su Hizba da sauran 'yan bijilanti suke yi, muke tattaunawa da wasunsu cewa sun gano daga cikin irin wannan majalis ɗin suna ba da gudunmawa mutuƙa da gaske wajen kashe aure na gidajen mutane. So da wani yana zaune da matarsa lafiya, amma da zarar ya fara zuwa majalis ɗin nan sai a fara cewa ka, amma kai yanzu aka baka ka fito haka, kai yanzu ba a son ka, kai yanzu ba a yi ma kaza, ba a yi kaza, mu ana yi mana kaza, ana yi mana kaza. To ƙarshe sai fara kallon gazawa da me da kasawa na me da wannan matar tasa da sauransu da irin wannan.
Malamin ya yi Allah wadai da yadda wasu matan aure ke kafa irin waɗannan majalisu a sababbin unguwanni, ta yadda sukan fito su zauna a ƙofar gida da zarar mazajensu sun fita wuraren sana'o'insu.
Kawo da yanzu an samu wani irin ci baya da wata irin musiba na cewa irin wannan majalisan matan aure sun fara kafa irin waɗannan majalisai, musamman a sababbin unguwoyi. Idan mutum yana shiga sababbin unguwoyi sun fita gari ya yi sha, sai ka ga sun fito sun kafa ainihin daba, wannan ta ce kaza, wannan ta ce kaza, wannan ta ce kaza. A nan za a ƙulla iya abin da za a ƙulla. Allah ya kiyaye.
Sheikh Muhammad Sani Amin ya zayyano wasu daga cikin ladubban zaman majalisa kamar yadda shari'a ta tanada. Ladubban a cewar malamin sun haɗa da yin sallama da neman izinin zama a majalisar ga sababbin zuwa. Sauran ladubbar a cewar malamin sun haɗa da faɗar gaskiya, domin a lurar da ya yi da yawa majalisu sun zama wuraren ƙarairayi da yi wa mutane ƙazafi. Sheikh Muhammad Sani Amin ya tunatar da masu zaman hanya da su guji cutar da masu wucewa da miyagun kalamai ko kallon ƙwaƙwaf. Ya ƙara da cewa na daga cikin ladubban zaman majalisa yin umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani da mummuna.
A huɗubar wannan mako, limamin masallacin Juma'a na Zamzam ya yi tambihi game da yadda majalisu suke zama wani maɓuɓɓuga na fitina da mace-macen aure a jihar Kano, inda ya tunatar da musulmi ladubban da ya kamata a kiyaye da su a irin waɗannan majalisu. Daga masallacin Juma'a na Zamzam da ke unguwar Hotoro, Nasiru Yusuf Ibrahim, labaran ARTV.
Malam Nasiru, da fatan baka da rajista irin waɗannan majalisu.